Mu ta'aziyya ga sauran da gare mu gaba ɗaya da sauran musulmi na rashin wani babban dattijo da aka yi a duniya, shine Sheikh Zarban. A Sheikh Zarban ya mutu a jiya kuma an binne shi. Muna fatan Allah ya kanshi da rahama ya gafarta masa. Abin da mai yiwuwa na shi'a ba su sani ba game da Zarban, kusan duk wani alkhairi daga gani na ilimi da wayewa kai da gani a yankin Afirka nan da yankin Asiya, kusan shi Zarban shine sanadiyarsa. Duk wannan katuwa kake gani a ce Sheikh Jafar, Sheikh Albani, Sheikh wane, duk wanda aka ji da 'yan Madina, duka wannan sakamakon juhud da tsaya tsayin daka ne shi Malam Sheikh Zarban, Allah ji kanshi da rahama. Malami ne da ya fara zuwa sukan gabatar da daura a garin Kano. Da dai suna yi tun suna a Oyo, abin nan, that is Ibadan kenan, da Ilorin, har suka zo suna yi a nan Kaduna, abin nan Kano, har ya watsi ya ƙara faɗin abin da Bauchi da Maiduguri, har nan Zaria an so a kawo mana ma lokacin. Ana zuwa a mutane karatu, a masu interview, a masu jarabawa, yana ɗiban sai yana tafiya da su Saudiya ana wannan karatuka ɗin. Ina fatan fahimta. Malam Albani ɗaya ne daga cikin zakakuran ɗaliban Zarban, ɗaya ne daga cikin mene zakakuran ɗaliban Zarban. Zarban ya ba Malam Albani admission na jami'ar Islamiyya, amma a cikin tsari na Allah Maɗaukakin Sarki, Allah bai kadar Albani zai je karatu jami'ar Islamiyya ba. Ta yaya? A lokacin da ake ba da admission a wancan lokacin, aka maka daura, kuna gama za a ba ku ticket na zuwa can Saudiya karatu. To abinka da Bakano malam, kana ku yi haƙuri. Ina fata fahimta. Kawai malam sai mutum sai da ticket ɗin kawai shikenan. Sai suka ce a to yanzu duk wanda zai je a lokacin kawai sai dai kai kanshi, in ya so a mai da mai da kuɗinsa. Shi yasa to shi kuma Albani ɗan talaka ne, baya da kuɗin zai tafi. Maman shi Sauda, Allah ji kanshi da rahama, har gida ta sa ta siyar dan a samu kuɗin da zai tafi, amma Allah bai kaddara haka ba. Kun fahimci abun? Shekara mai dawowa da Malam Albani suka da Zarban ya ta mai faɗa, ya za an baka abin da ake nema, kai an baka da kaza da kaza, amma baka je ba. Kaga shi ba zai fahimci yaran cewa babu a lokacin ba, inda su can komai akwai ne. To ya ce lalle bana ba ne ya koma ba din ma ba ta yiwu ba. Da Albani ya try so biyu zuwa uku ga bai yiwu ba, sai ya ɗauki wani mataki kawai. Littafan da ya siya da ya tara, sai ya ce sai ya zauna sai ya karance su duka, yi ƙoƙarin haddace abin da ya haddace, ya tsaya addu'a cewa ya Allah, wannan karatu ne, Allah ka tsare min kayana, tunda jami'a ba ta yiwu ba. Ina fatan fahimta. So ya ringa kara bibiyar Zarban, kuma abokin shi ne sosai, har san da Malam Albani ya fara samun dama na abubuwan rayuwa, ya fara tafiya ƙasashen Saudiya ɗin, sun ringa zuwa gidan Zarban ɗin suna tattaunawa, ana samun ifada, ƙaruwa na ilimi. Akwai wani lokacin da shi Albani ke ba labari a nan, yake ba mu labari cewa sun taɓa haɗuwa da Zarban da wasu irin halayenmu na Hausawa da ake ɗin nan. Idan bai rabe ya je waje ɗaya, sai ya kawo mutum kaza, sai ya jawo wasu. Shi kuma Bahaushe in ya je ƙoƙari ke turo wani, in ba nashi ba zai kai kowa ba. Zarban yana jin har ya koma yana jin Hausa fa, shi Zarban ɗin wannan da ya rasu ya koma saboda zaman shi a Kano da suwa ya ringa abin nan. Yace Albani sun wani abu ya haɗa su da wani mutane, sai ya ce ku dai matsalar ku, ku Hausa ba ku da haɗin kai, ba ku son junanku. The same problem da Arewa take fuskanta kenan, shine ba son juna, ba fatan alkhairi. Sai ka mutum ya riƙe babban mukami a Arewa, amma bai ba kowa aiki a unguwarsu ba, bai taɓa ba kowa aiki a unguwarsu ba, kuma yana da halin da zai haka, kuma ba kuɗin shi zai ɗiba ba, kawai takarda zai rubuta fa, eh wani, eh an appointing ɗinka, kai ma je ka ga je ka documenting, shi kenan kawai abin da ake buƙata da shi. In oga ya ce dan me, shi ma sai ce oga kai ma dan me, shi kenan. Ina fatan fahimta. Amma sai su gama su kare haka. Irin wannan ta faru a gaban Zarban da shi Malam Albani da wasu malamai. Sai wani ya ce ai mal Albani ce tashi tashi mu tafi. Sai da aka dawo sai ce to malam, tun da ka fahimci ba mu da haɗin kai mu 'yan Arewa, ga halinmu, to me maganin matsalar? Sannan ya ringa ba su shawari game da abin da zai ringa faruwa. So Malam Zarban malami ne kuma aboki wanda suke ɗasa da Malam Albani, wanda Albani ya ƙaru da shi. Na ce hasken da ake ganin hasken karatuka da da'awa salafiya, tsakanin da Allah wannan dattijo yana da hannu sosai a cikin wannan lamarin. Ina fatan fahimta. Yanzu ka ɗauka malamin da suke ɗauka Malam Albani, ko da bai je jami'ar Islamiyya ba.
Amma ya riga wasu 'yan jami'in karatu wajen malaman jami'ar Islamiyya din. Ina ba da kun fahimta. Kafin wasu su yi karatun, shi Albani yana karatu wajen su in sun zo. Don shi Albani ba wai karatun daura ne yake yi da su ba. In aka gama daura sai ya murgaza ya tafi wajen wani Alhassan An-Nasir Faqihi, ya je Aliyu Nami, ya je wannan duka je bibi su, kuma yana koyan karatu a wajen saboda himma. Haka dai fara zuwa ƙasar Saudiya yake bin su gida gida suna koya masa karatu. Ina fatan fahimta. So zuwan Albani jami'a wannan ba wani abu ne, bai je jami'a ba, amma babu shakka waɗannan malaman suke a jami'a sun karantar da shi, kuma duk wanda ka tambaya ka ce Albani ya riga ya san shi. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka Malam Ja'far Mahmud, su dai su Zarban su ne suka bashi admission, wanda ya je samun wannan wayewa da basira, aka dawo aka ci gaba da yaɗa addinin Musulunci. Haka Sheikh Mansur Sarkwato shi ma can yayi, haka Sheikh wane ne, ga sunan mutane da yawa a ƙasa, irin su Jalo Jalingo ko irin su kafin zo baya bayan nan kenan, ko ba haka ba, wanda suka daɗe kenan, irin su Jalo Jalingo. To daga baya bayan kuma irin su Dr. Sani Rijiyar Lemu, irin su Dr. Bashir, ga sunan dai da yawa, irin su Dr. Jamilu Sadi, ina duka sakamakon wani aikin Zarban ne fa. Da aka dattijan arziki ne, muna mai fatan alkhairi, ba muna abin nan ba ne, haƙƙi ne mu faɗo da mutane wasu ba san labarin shi ba ne, ko ba haka ba. An dai ga ya cika midiya ne da rasuwar shi, to babu shakka wani mutumi ne wanda ya hidima addini hidima, kuma ya karar da rayuwar shi a cikin hidima addinin Musulunci. Muna fatan Allah ji kanshi da rahama, zuri'ar da ya bari Allah kuma ya mata albarka, abin da ya bari Allah mai albarka, laifukan shi na ganganci da na kuskure da wanda ya sani da wanda bai sani, muna roƙon Allah, Allah ya shafe masa, Allah kuma ya ƙara irinsa ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen na musulmi gaba ɗaya. Allah sa mu dace, mu kuma namu tazo, Allah ba mu kyakkyawa cika, sa mu gama lafiya. Idan ba manta ba.